Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗin Jabeery TV. Ok, kwana 2 ba mu kwamaso muku bidiyo ba, haka ya samo asali ne sakamakon wasu 'yan uzurrurruka haka. Ok, to kai tsaye mun zo muku da wani application wanda na tabbata zai matuƙar ƙayatar da ku ta hanyar amfani da shi a cikin wayoyinku na Android. Ok, to amma kafin mu fara bidiyon, ko kuma dama baka danna mana alama ta subscribe ba, to ka daure ka danna mana alama ta subscribe, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawowa. Ok, to kai tsaye kamar yadda gani a sunan bidiyon shine yanda zaka ƙara mai girma a memorin ka. Misali, abin da nake nufi a cikin wannan bidiyo shine da yawa mukan yi amfani da memory da yake kan waya ko kuma mu sa memory a cikin waya din, wanda ta dalilin haka ne za ka ga muna tura abubuwa da yawa a ciki, wadda har ta kai ka ga wannan memory din ya cika, wanda za ta ga kana buƙatar sa waɗansu abubuwan, amma kuma sakamakon ya cika za ka ga babu damar ka tura wani abu, sai dai in ka goge wani abu. Zai baka dama ka ɗebe dukkanin wasu file da suke masu nauyi a cikin wayarka kamar da su zuwa cikin wani application ɗin, domin haka zai baka dama ka ƙara wayar taka space har da kai da kana yin wasu abubuwa cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Saboda idan memorin kan waya ya cika, za ga yana sa wayar ta dinga yin slow. To amma da zarar ka ɗebe waɗannan abubuwa ka mai da su zuwa cikin wani application da na kawo ma, hakan zai baka dama domin ka dinga amfani da wayarka cikin sauƙi har ta kai da ka samu wato ainihin space mai matuƙar yawa a cikin wannan wayar taka. Da farko za mu yi amfani da wannan application kamar yadda na faɗa muku, wanda za ka amfani da shi wajen ebe dukkanin wani file wanda yake mai nauyi a cikin wayarka kamar da shi zuwa cikin wannan application din. Da haka zan samu muku link ɗinsa a description wannan bidiyo, ta da zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa cikin wani website da za ka an yi bayani da yaren Hausa, wanda a ciki ne za baka dama ka ɗauki wannan application ɗin, ko in ce ka sauke shi zuwa kan wayarka. Ok, bayan mun sauke application din, sai ka buɗe shi kamar haka. Wani ita ce fuska ta application din da zai kawo ma. To daga nan sai mu jira shi, domin da zarar splash screen ya wuce zai kawo mu wannan fuska kamar haka da kuke gani. Ok, to bayan ya kawo mu nan wajen, sai mu taɓa wajen da aka sanya "Let's get start" kamar haka da kuke gani kamar haka. To gashi mun taɓa anan, sai mu sake taɓa "Agree and continue". Muna taɓa, to anan zai bamu wannan fuskokin, sai mu taɓa wajen da aka sanya skip a daidai nan wajen. Muna taɓa wajen da aka sanya skip, anan zai bamu wannan fuskar. To sai mu zaɓa idan da Facebook za mu yi continue ko kuma da Google. To kai tsaye sai ka zaɓi abin da kaga zai fi ma. To ni amma zan zaɓi na yi continue da Google kamar haka. Ina taɓawa zai bani dama zai fito min da dukkanin wasu email email da suke kan wayata, sai na zaɓi wanda nake buƙata ne amfani da shi kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye na zaɓi wannan. To kai tsaye da yayin da na zaɓi wannan, za ka ga dawo da ni wannan fuskar, sannan zai searching, zai buɗe min zuwa kamar haka. Ok, to bayan ya searching, wannan ita ce fuskar da zai kawo min kamar haka da kuke gani. A nan zai ce min sai dai na sai na kuɗi. To amma ni bana buƙata na sai na kuɗi, kawai a ƙasa zan taɓa wajen da aka sanya "Continue with basic", sai mu taɓa kamar haka. Yayin da na bazge wajen da aka sa wajen "Continue with basic", to a nan zai kawo wannan fuska, ya ce mana "Successfully logged in". Ya ce kai tsaye kenan mun shiga zuwa cikin wannan application ɗin kamar haka. To yanzu abin da zan yi, sai in taɓa wajen da aka sanya "Let start" a daidai nan wajen kamar haka. To sai in taɓa allow. Bayan na taɓa allow, sai in ƙara taɓa allow a daidai nan wajen. Shikenan, gashi mun gama saita wannan application akan wayar mu. Kamar yadda kuke gani, akwai total space wanda yake kan wannan application din 10.46 GB. Sakamakon na free ne shine yasa kaga wannan space din ya ragu kamar haka. Ok, wani kuma abin burgewa a cikin application din, ba wai iya document ko kuma dai audio ko in ce bidiyo zai baka dama ka ɗauke daga cikin wayarka zuwa cikin wannan application din ba. Hatta application, duk da wani application wanda yake da matuƙar nauyi a cikin wayarka, zaka iya yin dawo da shi zuwa cikin wannan application din. Domin aiwatar da haka, idan muka taɓa wajen da aka sanya data analysis a daidai nan wajen, idan muka jawo ƙasa kamar haka, za ga anan akwai videos, akwai apps, akwai document, sannan kuma akwai others. Others shine ya shafi dukkanin wasu saura waɗanda ba a sa sunansa a daidai nan wajen ba. To idan ka taɓa nan, za ka same su a daidai nan wajen. Ok, to yanzu misali ga document ɗina, ina da guda 32 a cikinsa, wanda kuma ya ci min 40.76 MB. To sai mu taɓa wajen kamar haka. A yayin da na taɓa, zai fito min da dukkanin wani document da yake cikin wannan wayar tawa. To zan iya amfani da wannan damar na yi clicking akan dukkanin wanda nake buƙata kamar haka. Bayan na zazzaɓa, sai na taɓa wajen da aka sanya backup. To sai na taɓa shi kamar haka. Ina taɓa wajen da aka sanya backup, to anan zai bani wannan fuskar, sai in ce confirm backup kamar haka da kuke gani. To daga nan kai tsaye zai searching kamar haka, zai mun transfer ɗinsu zuwa kan wayata kamar haka da kuke gani. Gashi na har ya gama. To kawai kai tsaye zan iya jiransa kamar haka. To daga nan zai kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa wajen da aka sanya done a daidai nan wajen. To kai tsaye kun ga anan ya sa mana backup successfully dukkan wani waɗannan document ɗin da muka zaɓa. To ko ma audio ne ko kuma dai hoto ko kuma bidiyo, kamar haka za ka yi domin ka kwamso su ka dawo da su zuwa cikin wannan application ɗin kamar haka.
Da haka, domin tabbatarwa da cewa wannan wato ainihin abubuwan sun zo daidai kamar yadda nake buƙata, mu ce misali ya tabbata cewa mun mai da su kan wayar mu, sai mu zo wajen da aka sanya cloud kamar haka. Idan muka taɓa cloud a daidai nan wajen, za ku ga adadin space da yake kan wannan application ɗin shine 99.99 gigabyte. Da haka giga 100 ne gaba ɗaya akan wannan application ɗin kamar haka da kuke gani. Wanda a baya na ɗan yi kuskure da ce dan nuna muku na baya, idan na taɓa nan wajen phone ɗin, wannan space ɗin shine na kan waya. Idan na taɓa wajen da aka sanya cloud kuma, shine nan space ɗin shine wanda yake kan application ɗin kenan. To a baya na ɗan yi kuskure, ku gafarce ni. Wannan shine daidai yanda na nuna muku a yanzu haka. To da haka wannan shine yanda zaka dawo da dukkanin wani abubuwa da suke da nauyi a cikin wayarka. Da fatan bidiyon ya burge ku. Kada ku manta ku danna mana like, sannan ku yi subscribe, sannan ku share na bidiyon ya zuwa sauran yan uwa domin su amfana. Ok, ku kasance da mu domin ci gaba da samun abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa a cikin wannan channel tamu ta Jabeery Tech. Ok, na gode.